أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu daraja masu bibiyar tashar Markazin Tarbawi Al-Islami da shirye-shiryenta, fatan alkhairan Allah subhanahu wata'ala masu yawa a gare mu tare da addu'ar Allah subhanahu wata'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, amin. Sannan ina yi mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ƙara jaddada godiyata ga Allah subhanahu wata'ala da ya kuma nuna mana wato wani sabon shiri na hanyar sanin Allah. Shiri ne wanda ya kasance yake bayani akan yaya za mu san Allah, wacce hanya za mu bi mu san Allah. Domin sanin Allah subhanahu wata'ala shine awwal wajib, farkon wajibi ga abin halitta, farkon wajibi ga ɗan adam shine san Allah subhanahu wata'ala. Domin da sanin Allah ne mutum zai so Allah, da sanin Allah ne mutum zai ji tsoron Allah, da sanin Allah ne mutum zai yi biyayya ga Allah, da sanin Allah ne mutum zai nemi kusanci da Allah, da sanin Allah ne kuma mutum zai yi imani da Allah, ya sami kyakkyawar alaƙa da shi, ya mutu da imani, ya haɗu da Allah subhanahu wata'ala lafiya. To madalla da wannan shiri, Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya sa mana albarka, Allah ya ba mu fahimta, fahimtar da za mu yi aiki da ita, amin. Satin da ya wuce, idan ba ku manta ba, muna cikin magana akan sunayen Allah subhanahu wata'ala, wanda shi ne mafi girman hanyar da mutum zai san Allah, wato mutum ya san Allah ta hanyar sunayensa da sifofinsa. Mun tsaya ko kuma na ambaci sunayen Allah subhanahu wata'ala al-Khaliq, al-Khallaq. To sai zama na cewa lokaci ba zai kai ba wanda zan buɗe bayanan da ya kamata ko ya wajaba mutum ya sani, sannan kuma da haƙƙin da yake kan mutum game da waɗannan sunaye. To kamar yadda na faɗa a baya, sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, wato imani da su, imani da sunayen Allah da sifofinsa yana da rukunai. Wato wajibi sai ka kawo rukunan nan, to za a yadda da cewar ka yi imani da sunayen Allah subhanahu wa ta'ala kuma ka yi imani da sifofinsa. Wajibi. Ma'ana rukuni na farko shine mutum ya imani da sunan. Na biyu, mutum ya imani da ma'anar sunan. Na uku, mutum ya imani da abin da yake da alaƙa na daga siffar da wannan suna ke tattare da ita. Kamar yadda na faɗa a baya, kowane suna na Allah subhanahu wata'ala yana tattare da siffa, a haɗe yake da siffarsa, sunansa ne kuma siffarsa ne. Da haka mutum ya imani da abin da wato yake da alaƙa na siffar Allah subhanahu wata'ala na wannan suna, sannan kuma mutum ya imani da tasirin wannan sunan a ban ƙasa. Insha Allah za ku gane, zan yi bayani a gaba. Da haka imani da sunayen Allah subhanahu ta'ala da siffofinsa wajibi ne, wato mutum ya yi imani da dukkanin abin da Allah subhanahu ta'ala ya tabbatar wa kansa da shi na game da sunaye ko siffofi, ko abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tabbatar da shi ga mahaliccinsa na game da sunaye ko sifofi, ba tare da mutum ya kwatanta ba, ba tare da mutum ya kamanta ba, ba tare da mutum ya sauya Ma'ana ya sauya ma'anarsa ba, ya sauya ma'anar suna ko ya sauya ma'anar sifa, kuma ba tare da mutum ya kore wani suna ba, ma'ana ya yadda da wani ya ƙi yadda da wani. Zai miƙa wuya ne ya sallama ya yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala akan duk abin da ya ambaci kansa da shi na game da sunaye ko ya siffanta kansa da shi na game da siffofi, haka ma wanda Annabi alaihi salatu wasallam ya siffanta shi da shi ko ya ambace shi da suna. Wannan sake dalla-dalla saboda karatun yana buƙatar fahimta. Wato dukkanin sunan da ya zo a cikin Alƙur'ani, to Allah subhanahu wa ta'ala shi ya ambaci kansa da shi. Haka dukkanin sunan da ya zo a cikin hadisin Annabi alaihi salatu wasalam, to wahayi ne aka yi wa Annabi alaihi salatu wasalam cewar ya ambaci Allah da wannan suna. Tunda maganar Annabi alaihi salatu wasalam wahayi ce. To da haka duk lokacin da ka ji suna, duk lokacin da muka ji suna a cikin Alƙur'ani ko muka ji suna daga cikin hadisin Annabi alaihi salatu wasalam, ingantaccen hadisi wanda ya tabbata daga wurin Annabi alaihi salatu wasalam, to wannan sunan Allah ne. Haka duk lokacin da Allah subhanahu ta'ala ya ambaci kansa da wata sifa a Alƙur'ani, ko Annabi alaihi salatu wasalam ya siffanta mahaliccinsa da wata sifa a maganganunsa wanda suka tabbata shi yayi, to wannan sifa ta Allah ce subhanahu ta'ala. Da haka ba ruwan mutum da kwatantawa, ba ruwan mutum da kamantawa, ba ruwan mutum da korewa, ba ruwan mutum da canja ma'ana. In mutum ya ɗaya daga cikin wani ya fita daga cikin musulunci. Da haka sai mu yi hankali da waɗannan ƙa'idoji. To don haka haƙƙin Allah subhanahu ta'ala akan bawa a cikin sha'anin waɗannan sunaye da na ambace su wancan sati, kuma a yau insha Allahu za a yi bayani na abin da ya sawwaka game da su, shine mutum ya yi imani da su, wato ya gasgata su, ya yarda sunaye ne na Allah subhanahu wa ta'ala, al-Khaliq al-Khallaq. Me dalili? Ma'ana meye dalilin da yasa ya wajaba a kan mutum ya yadda ya gasgata waɗannan sunaye na Allah ne subhanahu wa ta'ala? Kun san komai mu addinin mu akwai dalili. To dalili shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci kansa da waɗannan sunaye a cikin Alƙur'aninsa mai tsarki a wurare daban-daban. Daga cikin wuraren shine a cikin Suratul Hashar aya ta 24 ya ambaci kansa da Al-Khaliq. A cikin Suratul Hijr aya ta 86 ya ambaci kansa da Al-Khallaq. Wannan kenan dalili ɗaiɗai kenan. Don haka wajibin duk wanda yake kiran kansa musulmi kuma yake so a ce masa kuma yake so ya fita wurin Allah subhanahu ta'ala, to sai ya gaskata cewa waɗannan sunaye labudda sunaye ne na Allah subhanahu ta'ala. Shine rukuni na farko. Ya yi rukuni na ɗaya kenan. Duk wanda ya gaskata, ma'ana gaskata shine imani. Duk wanda ya imani da waɗannan sunaye saboda ya tabbatar ga su a cikin Alƙur'ani, Allah subhanahu ta'ala shi ya kira kansa da waɗannan sunaye. Da haka ba mai goge masa wannan suna, ba mai canja su, sunayensa ne. To menene wajibi na bawa? Me haƙƙin Allah a kanmu? Shine mu yadda, mu imani. Wanda kuma ya ƙi, shi ya so, ko na ce shi ya sano. To sai mu tafi ga rukuni na biyu a cikin rukunan imani da sunayen Allah da sifofinsa. To shine ma'ana, kai imani da ma'anarsu. Mun yi imani da cewa waɗannan sunaye daga cikin Alƙur'ani suke, alhamdulillah mun imani sunayen Allah ne subhanahu ta'ala. To sai kuma imani da ma'anoninsu. Ma'anar sunan Allah Al-Khaliq shine me? Wancan sati na faɗa, Al-Khaliq shine mahalicci. To saboda haka abinda ake nufi da Al-Khaliq, ma'ana a faɗaɗa ma'anar shine wanda ya yi halitta. Wato in aka ce Al-Khaliq shine ya yi halitta, shi ya ƙirƙiro ta, Ba tare da ya kwaikwaya ko ya kwafa daga wani ba, shi ya ƙirƙira abinsa. Ma'ana babu wata halitta wato kafin ya yi, babu wata halitta kafin halittarsa, sannan kuma babu wata halitta bayan halittarsa. Shi shi kaɗai yake al'ahad a ayyukansa, a bautarsa, sunayensa da siffofinsa, shi shi kaɗai, shi ya kaɗaita subhanahu wa ta'ala. Shi ne ma'ana al-khaliq. Mu maimaita ji, mu maimaita ji. Al-khallaq kuma mai yin halitta, wato bayan shi ya ƙirƙiro, to shi kuma continuously shi yake ci gaba da halittarsa, shi yake halittar. Ba wai shi ya ƙirƙiro ba wani ma ya zo yana yi, a'a, shi shi kaɗai yake abinsa, shi ya ƙirƙiri abinsa kuma shi kaɗai yake yi, shi kaɗai. Haka abin da za mu fahimta ‘yan uwa, halittar Allah subhanahu wa ta'ala, wato in aka ce halitta ta Allah subhanahu wa ta'ala sha'ani ne babba, sha'ani ne babba. Baya yiwuwa, abinda ba zai taɓa yiwuwa ba ne a ce wani zai iya yin halitta, kowace irin halitta ce, komai ƙanƙantarta, babu wannan. Duk mutumin da ya yarda ya yi tarayya da Allah cikin ayyukansa, Allah ka tsare mu, shi kenan al'amari ya lalace. Da haka kada mai imani ya yaudari da cewar ai ana yin dashen ɗa yanzu, ya zama cewar za a dasa ɗa ya tashi. Kada mutum ya ruɗu da wannan. Idan ya yi tunani a ina za a dasa ɗan, kuma ɗan a gurin wa aka kwaikwaya, waye ya ɗan, a wajen wace uwar, ita uwar waye yi ta? Kun ga kenan gaba ɗaya al'amari ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka in aka ga an yi dashen ɗa, idan muka ga an yi dashen ɗa, wata ƙudura ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya ara wa bayi, ƙudurarsa ce. Ai duk abin da bawa zai yi na gwaninta, daga cikin gwaninta mahaliccinsa ne, Allah shi ya nufe shi da wannan. Saboda haka kada mutum ya kuskura saboda rashin iliminsa na sanin takameme, ma'ana bai san Allah subhanahu wa ta'ala ba, ya zama ya ruɗu da cewar ana da shanɗa. Ko da ana yi, wannan ba halitta ba ce, ba halitta ba ce. Allah subhanahu wa ta'ala shi yake halitta shi shi kaɗai. Sannan kada mutum ya ruɗu da cewar ana canjin kamanni, kamar mutum misali irin yana irin an mashi ƙatoton hanci, ko kuma ya dai danganta sai je a yi masa hanci dogo mai tsini ko wani abu. Kada mutum ya ruɗu da wannan abu, wannan wani abu ne daban. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halittar, wannan wani saƙo ne kuma wanda ake canza sifar halittar. Allah subhanahu wa ta'ala yana sane da wannan, kuma in ba izininsa ba isa yi ba. Sannan bayan wannan, ko mutum ya ruɗu da cewar irin ana canja jinsi, ko mutum ya ruɗi da canjan jinsi, ma'ana mace za ta iya zuwa a yi mata wani sajiri ta koma wani yanayi daban, ko namiji za a iya masa sajiri ya koma wani yanayi daban. Wannan duk wani abu ne daban, kada mutum ya ruɗu da shi. Sannan kada mutum ya ruɗu, misali ya ga irin ana ƙyanƙyasar ƙwai na kaji, kada ya ruɗu. Halittar Allah ba wanda ya isa ya sharin da ita, ma'ana sharin da Allah akan halittarsa babu. Allah subhanahu wa ta'ala al-khaliq, halittarsa ta musamman ce, wannan duka ba maganar halitta ba ne, wannan wani abu ne daban. Don haka ma Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta a kwaikwayi halittarsa, ma'ana a suranta halittarsa, a kwaikwaye ta, a yi sura da ita, ma'ana a kwaikwaye ta, a gina ta kamar da ma'ana da ƙasa, kamar ɗan mutum mutumi, ya hana. Ko a kwaikwaye ta a yi ta da ice, ya hana. Hatta a kwaikwaye ta a yi ta a takarda da bairo, ya hana. Akwai hadisai masu yawa, ma'ana adadin hadisai da suke magana akan haramcin zane, wato sawwar halittar Allah, kwatantar halitta Allah ta kowane yanayi, in dai har abu mai rai ne, haramun ne A suranta shi da kowane irin abu ne, da bairo ne, da ice ne, da ƙasa ne, in dai abu mai rai ne haramun ne a kwatanta wannan abu. Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara musu yarda, ya kawo hadisi wanda Bukhari da Muslim suka rawaito. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa man sawwara suratan kullifa yawmal qiyama an yanfuha fiha ruh wa laysa binafihin abadan. Wato abinda hadisin yake magana shine duk wanda ya suranta wani abu, ya zana wata sura. Sura anan abinda malamai suka ce abu mai rai, ya haɗa da mutum ne, dabba ce, tsuntsu ne, duka abu mai rai na daga cikin halittar Allah subhanahu wata'ala mai motsi. Idan mutum ya suranta wannan, ya zana wannan, abinda za a yi masa ranar ƙiyama, za a kallafa masa, za a wajabta masa, za a tilasta masa sai ya busa masa rai a ranar ƙiyama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa walaysa binafihin abadan, har abada ba zai iya busa masa rai ba. Ta ina? Bayan hadisai daban-daban akwai wanda suke ambatan azaba akan sura. Da haka wannan kira ne ga malamai, kira ne ga iyaye su sani cewar akwai iyayen da idan 'ya'yansu suka iya zana mutum ko suka iya zana haka tsuntsaye, dabbobi masu rai nake nufi, sai kaga suna murna suna cewa ai hikima ce da su. To wannan wajibi ne ga iyaye akan cewar su hana 'ya'yansu. Dama abin da Allah subhanahu wata'ala ya wakilta iyaye ga 'ya'yansu, su kare 'ya'yansu kar su shiga wuta, su kare kansu, su kare 'ya'yansu. Da haka zana abu mai rai haramun ne, musiba ce babba ga wanda yake yin ta. Da haka kada iyaye su dinga barin 'ya'yansu suna zana abubuwa masu rai. Su kuma malamai, musamman malaman da suke ɓangaren kimiyya, science kenan, su ji tsoron Allah subhanahu ta'ala, su bi abin da Allah yake so mu bi a doron duniya saboda mu tsira a doron lahira. Idan ya zama na cewar ya zama yana daga cikin abin da za a ilimantar ne, dole sai an zana abu mai rai. Akwai wasu ɗaliban ilimi yan masu kimiyya da suka tambayi Sheikh Ibn Uthaymin, Allah ya masa rahama, akan cewar to ga wannan hadisi da makamantansu, ya za su kamar su ɗaliban kimiyya idan aka ba su, kamar misali aka kallafa musu cewar su zana wani abu saboda a sha'anin ilimi. Sheikh Ibn Uthaymin, Allah ya masa rahama, kun san shi, shi straightforward. Abin da ya ba su fatawa shine idan ya zama dole za su zana, idan misali tsuntsu ne, ya ce idan sai ya zama cewa su yi separating ɗin kansa da jikinsa, ya zama sun raba gangar jikinsa da kansa, su ba da space. Wannan yana nuna cewar ba mai rai ba ne. Kamar yadda malamai suke cewa yanzu kamar a zana tafin hannu shi shi kaɗai baya cikin wannan, baya cikin abin da aka haramta, saboda maganar ilimi irin kamar ana so irin ai wani abu ba cikin abin da aka haramta. A zana kafa ita kaɗai baya cikin abin da aka haramta. A zana kai shi kaɗai saboda shi kai ɗaya, ma'ana shi shi kaɗai, hannu ko kafa ko kai ba mutum ba ne, bai cika mutum ba. Haka ma idan na dabba ne, bai cika dabba ba, bai cika abu mai rai ba ma'ana. Da haka sai ya ba su fatawar akan cewar idan za su zana tsuntsu, ya zama su separating ɗin kansa da jikinsa. Wannan mutum kowane irin ilimi yake haka zai bi. Ƙarshe da ya rake masa maki. Kuma idan Allah subhanahu ta'ala ya tashi nuna ƙudurarsa, malamin ma ba zai kula da wannan abun ba. Idan malamin mai san Allah ne, alhamdulillah, dama haka yake so, kuma zai faɗakar da mutum dama akan cewar kai ya yi shi kamar misali completely kamilan. Idan kuma wanda bai san kansa bane, bai san mahaliccinsa ba, idan ma mutum bai yi wannan ba zai iya hukunta shi. Idan kuma Allah ya tashi nuna ƙudurarsa, mutum bai isa ya hukunta ka akan hakan ba, kai dai ka tsiratar da imaninka. To wannan shine, wannan hatsari ne babba, zane-zanen abubuwa masu rai. Amma abubuwan da ba su da rai, ma'ana ba su da motsi, kamar su dutse, Kamar su bishiyu, waɗannan duka za a iya, malamai suka ce duka mutum zai iya zana su, waɗannan duka abubuwa mutum, amma banda mutum mai, banda abu mai rai mai motsi. Da haka halitta Allah, ‘yan uwa, ba a bar wasa ba ce. Bari mu ɗan ambaci kaɗan game da halittar Allah subhanahu ta'ala da yadda take, saboda Allah ya taimake mu imanin mu yadda su ya ƙarfi ya bunƙasa a cikin zukatanmu insha Allah. Kusa idan aka ce halitta, ba wai ba mu kaɗai ba ne fa halittar nan fa. Kusa Allah subhanahu ta'ala daga cikin halittarsa akwai halittar sammai da ƙasai. Subhanallah. Allah cikin Suratul Talaq aya ta ƙarshe ta 12 yana cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allahu alladhi, Allah shine wanda khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mithlahun. Wato shine wanda ya halitta sammai ɗai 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 har guda bakwai. Ƙasai ma haka, misalin su kwatankwacin su, yanda sama take guda bakwai hawa bakwai, haka ƙasa suke hawa bakwai. Ma'ana mataki mataki bakwai. Subhanallah. To halittarsa ba ta wasa ba ce, ballantana wani ya attempt ya kwaikwaye shi ko kuma wani abu ya ruɗe ka har kai tunanin wani ma yana yin halitta ko wani zai iya halitta ko wani yana attempt ya halitta. Akwai mutane masu ƙananan hankula da suke irin wannan tunanin. Bayan wannan abin da za mu tuna shine a tsakankanin halittar sammai da ƙasai ne fa, subhanallahi, akwai halittar shams wal qamar, akwai halittar rana, akwai halittar wata. Halittu ne na buwayar Allah, na nuna iya ƙudurar Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan taƙaice nake faɗa saboda mu hango irin halittun. Sannan bayan wannan akwai halittar mala'iku. Mala'iku Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce su da haske, kamar yadda Annabi alaihi salatu wasallam yake faɗa. Bayan halittar mala'iku, mun san adadin mala'iku? Ba mu san adadin mala'iku ba. Ba wanda aka faɗa wa adadin mala'iku. Allah subhanahu wa ta'ala ya ɓoye wannan sanin a wurinsa. Abin da yake ce mana, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Shi shi kaɗai ya san rundunarsa, su ne mala'iku. To saboda haka halittar mala'iku, kun ga ita ma halitta ce ta daban. Allah ya halicce su da haske, gwaninta za mu ga kala-kala, samfuri-samfuri. Sannan bayan wannan akwai halitta aljanu. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa an halicci aljanu min marijin min nar, wato daga harshen wuta. Akwai halitta aljanu, ya halicci mala'iku da haske, ya halicci aljanu daga harshen wuta. Sannan bayan wannan kuma sai kuma ya zo ya kuma wani samfur ɗin, wani abu na daban a halittar kuma ɗan adam. Farko wanda ya halitta, wato baban ɗan adam gaba ɗaya, Annabi Adam alaihi salatu wassalam, Allah subhanahu ta'ala sai ya halicce shi irin a marahil, mataki daban-daban, daga ƙasa, watsi, daga busasshen taɓo, hama'in masnun, yumɓu mai wari. Sannan kuma bayan wannan sai ya daidaita Annabi Adam, subhanallah, ya daidaita shi daidaitawa yanda ɗan adam yake, yanda muke, duk wani abu da yake jikinmu, duk wata gaba, duk wata jijiya, duk wani abu, duk wani organs, kowane irin abu, subhanallah, sai da aka shirya wa Annabi Adam shi da abin da muke da shi a cikin jikinmu. Sannan sai aka busa masa rai, ba tare da uwa ba, ba tare da uba ba. Wani wata ƙudura ce ta daban da wata gwaninta. To da ike shi gwani ne kuma mai iko akan komai, Allah subhanahu wata'ala, sai zama cewar bayan Annabi Adam kuma sauran zuri'arsa, da yake duk wanda yake ɗan adam to daga Adam ne, sauran zuriyarsa kuma Gabaki ɗayansu sai musu hanyar kuma da zai halicce su daban, kowannensu sai yi daban, banda Annabi Isa shi kawai ya bambanta a cikin ma'ana. Wannan zan zo ne bayani insha Allah. Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To sauran ɗan adam kuma subhanallah, sai Allah subhanahu ta'ala sai zama sai ya ƙaddara yadda zai halicce su bitadrij, gradually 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 gradually, cikin hikima. Ilimi ne mai zurfin gaske. Hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda da dukkanin sahabban Annabi mu alaihi salatu wassalam, hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito, Annabi alaihi salatu wassalam yana ce mana inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa. Wato yadda Allah subhanahu ta'ala ya tsara, Allah ya kaddara 'ya'yan Adam, bayan kuma Annabi Adam ya halicce shi da ƙasa da abin da na faɗa, Allah subhanahu ta'ala su kuma 'ya'yan Adam sai ya kaddara ta hanyar ɗigon maniyi zai halicci sauran, banda Annabi Isa. To 40 yawman nutfa, daga mani 40 yawman sai zama muduga, sai zama gudan tsoka, sai zama alaka gudan jini, sannan sai kuma a busa masa rai a waɗannan kwanaki, ko kwanaki 40 40 guda uku. To cikin hikimar Allah, bayan an busa rai kuma Allah sai ya ware wasu kwanaki, adadin kwanaki wanda suke kaiwa watanni wanda ciki zai yi a cikin mahaifi, ma'ana a cikin mahaifa, a cikin cikin mahaifiya. Sannan sai ya ware masa lokacin kuma da zai fita, ya fito duniya. Wannan shine fa halittar Allah. Kowane ɗaya daga cikin wannan gaɓar da nake magana, in aka ɗauki guda ɗaya sai a yi shekaru in ana binciken ilimi ana bayani a kai. Kowane abu da na faɗa wannan ana different courses a kan shi daban-daban daban-daban, ilimi ne mai faɗi. Wannan na faɗa ne saboda hankali nan da nan ya tafi ya je ya hango cewar Allah subhanahu wata'ala shine gagara misali. To bayan wannan halittar ɗan adam kenan, idan muka duba Annabi Isa kuma Allah subhanahu wata'ala sai wani exception, wato nuna hikimarsa, kamar yadda yake cewa cikin suratul Ali Imran, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Wato yadda Allah subhanahu wata'ala ya halicci Annabi Adam ba uwa ba uba, shi kuma abinda idan ya so zai yi zai yi shi, in ya nufin yayi abu zai yi. Annabi Isa alaihi salatu wasalam sai aka halicce shi ba mahaifi amma da mahaifiya. Allah kalmar da yake amfani da ita idan yana son abu ya kasance shine kun fayakun, khalas. In kuma ya so, duk yanda ya so haka yake abubuwansa. To saboda haka bayan wannan halitta tamu sai kuma mu duba mu ga halittar dabbobi. Mu duba mu ga wane dabbobi nawa za mu iya tunawa mun san su a rayuwarmu. Subhana rabbi, kowace dabba al'umma ce, kowace dabba tana da family ɗinta. Haka Allah ya faɗa mana. Illa umamun amsalukum. Kowace dabba tana da family ɗinta, ba wai guda ɗaya bace. Kakka ga kura ka ce wai ita kaɗai ce, kuran ma ga kala ɗaya bace. Kakka ga biri ka ce wai shi kaɗai ne, shi ma ba kala wai ɗaya bace. Kamar yadda muke daban-daban daban-daban, su ma haka suke. Kaka ga kiyashi ka ce wai shi guda ɗaya ne, a'a, shi ma al'umma ce ta musamman, shi ma yana da family ɗin shi, yana da jama'ar shi. To mu duba mu ga wannan dabbobi, da wanda muke iya gani, da wanda ba ma iya gani, da wanda irin zamu gani a TV, da wanda zamu gani a idanunmu, da wanda kuma haihata haihata ba mu san inda suke ba. Halittunsa ne Allah subhanahu wata'ala. Sannan bayan wannan mu duba halittar tsirrai. Idan mutum yana da arzikin tsirrai a cikin gidansa, ya ƙirga ya ga tsirrai nawa zai iya ƙirgawa, ganye nawa zai iya ƙirgawa, kala kala kala.
Ko kuma ya je gona ko ya tafiya akan hanya, ya ga cewar zai iya ƙirga adadi na different style na wannan, na irin kamar bismillah, ganyayyuka, bishiyu daban-daban, kalarsu daban, ganyensu ma daban, inda idan mutum zai iya gani kenan, wani kuma wurin ma ba zai iya gani ba. To duka halittarsa ce. Sannan bayan wannan mu duba mu ga aljibal, duba mu ga duwatsu. Idan mutum ya je ƙasashen da suke da duwatsu ko garurukan da suke da duwatsu, fa subhana rabbi, mu duba mu ga girman dutse, duwatsu yanda suke a ban ƙasa. Abin ba a cewa komai sai dai tasbihi, subhana rabbi. To mu duba mu ga halittar ruwa. To idan muka duba waɗannan abubuwan, wannan ɗan abin da zan iya faɗa kenan. Idan muka duba halittun Allah subhanahu wa ta'ala, in muka duba halittun Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi ne gagara misali. Ya gagari mu a misalta shi, a haɗa shi da wani abu. Komai ya haɗi, komai nasa ne, shi ya ƙagi komai. To wannan ma'ana kenan ta sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, wannan sunayen a taƙaice kenan, Al-Khaliq, Al-Khallaq. Sai mu tafi ga rukuni na uku. Rukuni na uku, wato imani da abin da sunan yake da alaƙa da shi na daga siffar Allah subhanahu wa ta'ala da kuma tasirin siffar a ban ƙasa. Wato yana daga cikin ma'ana siffar da wannan suna yake da alaƙa da ita, Allah subhanahu wa ta'ala ya siffantu da siffar yin halitta, siffarsa ce. Al-Khaliq sunansa ne, yin halitta siffarsa ce, aikinsa ne. Saboda haka wannan sifa ce fi'iliya ta Allah subhanahu wa ta'ala, wato sifa ce tasa ta aiki, siffar aikinsa ce yin halitta. Daga cikin siffar Allah da siffar Allah subhanahu wa ta'ala shine yin halitta. Siffar aikinsa ce, siffa ce ta aikin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka sunan Allah subhanahu wa ta'ala Al-Khaliq, Al-Khallaq, abin da yake mana nuni da shi, ya mana nuni, ya mana ishara ga wasu siffofin Allah na daban, kamar siffa ta rayuwa. Wato Allah subhanahu wa ta'ala al-hayyu ne, za mu zo kan suna. Allah rayayye ne. In ba dan Allah subhanahu wa ta'ala ya raye ba ne, siffar rayuwa siffa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. In ba dan haka ba, ba zai iya halitta ba, ba zai yi ba. Da a ce ba Allah subhanahu wa ta'ala ne yake yin wannan ɗannan halittar ba, da tuni wanda ya bar duniya ya zama sai labari. Ba haka ba ne? Amma siffar rayuwa siffar Allah ce subhanahu wa ta'ala. Naka wannan sunan nasa na Al-Khaliq, Al-Khallaq ya mana nuni da wannan siffar ta Allah subhanahu wa ta'ala, siffar rayuwa. Sannan siffa ta ƙudura, subhanallah, siffa ta ƙudura ta Allah ce subhanahu wa ta'ala. Wannan suna yana nuna mana ita. Sai mun so ma kan sunan Al-Qadir, Al-Qadir, Al-Muqtadir. Wannan suna yana nuna mana siffar Allah subhanahu wa ta'ala tabbatacciya a gare shi ta ƙudura. In ba ƙudura, ta ina zai iya halitta? Ta ina? Wani ma ya gwada mana. Da gagararrun abubuwan halitta da aka yi su a ban ƙasa, irin su Fir'auna, irin su Abu Jahal, da suna da ƙudura, da tuni sun yi halitta irin ta Allah. To ba dama. Zaka ba wanda yake da ikon yin halitta sai Allah subhanahu wa ta'ala. Babu, babu, babu shi. Sannan bayan wannan suna na Allah, waɗannan sunaye na Allah subhanahu wa ta'ala guda biyu, Al-Khaliq, Al-Khallaq, suna yi mana ishara, wato nuni ga siffar Allah subhanahu wa ta'ala ta ilimi. Saboda in ba ilimi ba zai wa'ai halitta ba. Domin Allah subhanahu wa ta'ala Ya san menene dalilin yin halittar, ya san hikimar yin halittar, ya san menene abin halittarsa yake so, ya san meye maslahar abin halittarsa. Da haka ba wanda yake da wannan siffar sai Allah subhanahu wataala, siffar ilimi, ilimi kewayayyen ilimi wanda ya kewaye komai. Sannan wannan sunaye na Allah subhanahu wataala, al-Khaliq, al-Khallaq, su ne mana nuni ga su siffar Allah subhanahu wataala ta irada, nufi. Inna Allah ya hukuma ma yurid, wato duk abin da Allah subhanahu wataala zai aikata, wato Allah yana sai nufin abu zai aikata shi. Sifa ce tabbatacciya ga Allah subhanahu wataala, nufi. Sannan kuma waɗannan sunaye masu girma suna nuna mana siffar Allah subhanahu wataala ta hikima, saboda Allah subhanahu wata'ala ya siffantu da hikima, don haka shi ne yake halitta. Mu duba mu ga irin yadda halittunsa suke, mu duba mu ga halittar sama, muka ɗaga kanmu muka kalli sararin samaniya, mu duba mu gani, mu duba mu ga yadda ƙasa take riƙe mu. Duk irin gudun da za mu yi da ma'ana da abin hawa, ƙasa ba za ta rufta da mu ba, akwai abin da ya mata. Wannan yana daga cikin ƙudurarsa, subhanallahi, sannan kuma da hikimarsa. Saboda haka ba zai yiwu ba wanda ya mutu irin subhanallahi a samu mahalicci wanda ya halitta amma ba mai iko ba, ba mai nufi ba, ba masani ba da abin da ya halitta. Ba zai yiwu ba a samu mai a wanda yake halitta ya zama cewar babu hikima a cikin yin halittarsa. Da haka ba wanda kuma yake da waɗannan sifofin banda Allah subhanahu wata'ala. Kowa abin halitta ne, Allah subhanahu wata'ala shine mahalicci. Da haka ‘yan uwa, idan muka ji wannan, to bari kuma mu koma kan tambayar mu ta farko, wanda dama a kanta ne muke so mu san me amsarta, saboda mu samu tabbataccen imani ga Allah subhanahu wata'ala, mu sami kyakkyawar alaƙa, mu zama muminai a duniya. Insha Allah mu mutu muna muminai, mu tashi muminai, amin. Tambayar mu ta cewa wane ne Allah? Ai kun gani mun samu abin da za mu amsa waɗannan tambayoyi. Kusan satin da ya wuce na can sama an yi bayani akan cewar ma'anar sunan mahaliccin mu Allah suna ne na Allah, ma'ana Allahu suna ne na Ubangijinmu, wanda a bayanin da ya gabata shi ne ya tattare dukkanin ma'anonin sunayen Allah subhanahu wata'ala, shi ne shugaba. Kamar misali idan kamar aka ce wane ne Allah, tambayar shi ne wane ne ya cancanta da bauta. Ma'anar sunan Allah shine wanda ya cancanta da bauta, wanda zukata suke bauta masa da ƙauna da girmamawa. To in aka ce wane ne wanda ya cancanta da bauta, wanda zukata suke bautata masa da ƙauna da girmamawa, to amsa shine al-khaliq, mahalicci, al-khallaq, mai yin halitta shine. Idan aka ce an tambayar menene ayyukan Allah subhanahu wata'ala, a wannan darasin wace amsa za mu bayar? Halitta. Daga cikin ayyukan Allah subhanahu wata'ala halitta. Halitta kuma ba wai ni kaɗai ya halitta ba, ba ku kaɗai ya halitta ba, a'a komai yake, ko duk abin da yake cikin sammai da ƙasai shi ya halicce su, sammai da ƙasan ma shi ya halitta nasa ne. Kun fahimci wannan? To mu dawo tambayar mu ta ƙarshe, dan me Allah subhanahu wata'ala ya cancanci ibada shi shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da kowa ba? Idan mutum ya haɗa shi da wani ya mutu, Akan haka to zai dawwama a cikin wutarsa, ba zai taɓa sashi a aljanna ba. Don me? Saboda shi ya tsirar da abin halitta, shi ya ƙirƙiro su, shi ya ƙirƙiro halittarsa, shi ya halicce su, shi yake kulawa da su. Da haka Allah subhanahu wata'ala ya kafa hujja akan mushrikai a cikin suratul A'raf, yake tambaya aya ta 191. Allah yake cewa ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yakhluqun. Allah ya ce shin su riƙa haɗa Allah da abin da baya halittar komai? Gunki wa ya halitta, ko kuma wanda za a bautawa ya halitta? Wa hum yakhluqun, hasali ma su ne ake halitta. Gunki ba sassaƙa shi aka yi ba? Wane ne ya sassaƙa shi? Wata halitta ce daga cikin halittun Allah. Su suka sassaƙa, mutane su suka sassaƙa. Haka duk wanda za a bautawa ƙagarsa aka yi. Allah subhanahu wata'ala shine kuma mai halitta. Da haka subhanallahi amsan mu shine dan me Allah subhanahu wata'ala cancanta da bauta? Saboda me? Saboda Allah subhanahu wata'ala shine ya ƙage halitta. Dan haka halitta ina za su je, ina za su kai bautarsu in ba wurinsa ba? Mu duba fa mu gani a yanayin rayuwarmu yadda Allah subhanahu wata'ala ya raba haƙoƙi a dalilai daban-daban. Yanzu mu duba mu gani Allah subhanahu wata'ala yanda ya fitar da haƙƙin iyaye. Don me ya fitar da haƙƙin iyaye? Saboda abin da ya ɗora musu kuma sai da suka yi shi. Me shi? Ya halitta 'ya'ya a cikunansu, sun ɗauke su suna so ko ba sa so, sun fito da su, sun raine su, sun musu wahala, komai nasu duka hankalinsu yana kan 'ya'ya. Saboda haka wannan hidimar da aka sa su, Allah Ubangiji ya sa su suka yi, to wajibi 'ya'ya su ma sai sun bi su sun saka musu, bayan kuma sakamakon da Allah subhanahu wataala zai musu. Ashe kenan mai haƙi wajibi ne a bashi haƙƙin shi. Iyaye haihuwa suka yi, bisi halitta ba, amma aka wajabta sai an ba su haƙƙi. Adalci na Allah subhanahu wataala, ƙololuwar adalci shine ko da iyaye mushrikai ne, waɗanda ba sa son Allah, waɗanda suke haɗa Allah da abin tarayya, abin da ƙarshen abin da Allah baya so kenan, waɗanda suke yaƙi da addininsa, waɗanda ba sa son masoyansa, komai irin kafircin iyaye, Allah bai ɗauke wa ɗansu yi musu biyayya ba. Wajibinsa ne sai ya yi musu biyayya. Wannan tsakaninsu da shi ne, amma kawai abin da ya hana, idan suka kirawo ɗa akan cewar ya saba Allah, to kai ya bi su a wannan. Amma maganar kyautatawa a duniya, wa sahibhuma fi dunya ma'rufan, Allahu akbar, ya ce a kyautata musu, a abokantake su, a ya zama friendly mu'amalar da za a yi da su. Duba adalci na mahalicci. Me yasa ya ba su haƙƙinsu? Wannan aiki, wannan nauyi da yake kansu, ma'ana wannan ayyuka da suka yi. Mu duba mu ga haƙƙin miji akan mata. Dubi yadda Allah subhanahu wata'ala jera shari'arsa ta jera haƙƙoƙin miji akan mata. Don me? Saboda ya aure ta a shari'ar da shari'ar musulunci, ya kawo ta gida, ya iya ma'ana ya samar mata wurin zama, yana ciyar da ita, don haka akwai haƙƙinsa a kanta. To haka fa haƙunan suke tafiya fa. Allah subhanahu wata'ala a cikin bayansa kowa ya raba masa haƙƙi. Wannan yana da haƙƙi akan wannan, wannan yana da haƙƙi akan wannan, dan uwa yana da haƙƙi akan dan uwa, musulmi yana da haƙƙi akan musulmi. Dan me? To idan muka yi tunani, mahaliccinmu ne kenan haƙƙinsa za a tauye masa. Idan akwai hankali, ai mahaliccinmu shine a haƙu ya zama an ba shi haƙƙinsa completely, shine haƙƙi na bauta, ba tare da an haɗa shi da wani ba. Yanzu mahaifi zai ji daɗi a ce ya ma'ana ya auri uwa, Allah subhanahu ta'ala ya arzurta su da mai daɗa, suka haifa, suka yi hidima, suka raine shi, suka yi komai.
Rana guda bayan ya girma, a ce sai aka tashi wani irin taro a makarantar da ya sa yaronsa. Yana zuwa wannan taro, kawai sai ya ji an kira ɗan shi da sunan wani mai gadin shi. Kawai ya ji an kira ga sunan ɗan shi, amma kuma sunan da aka kira na matsayin mahaifi mai gadin shi aka kira. Daga kan da zai kawai sai ya ga ɗa ya tashi. Ashe dama ɗa tun da ya sa shi makaranta da uba ya je masa registration ya sa masa sunansa, ya je ya sanja sunan mai gadi yake amfani da shi. Kwatanta idan ku kuka samu kanku haka ya za ku ji? Uba fa ba shi ya halitta ba fa. To mu duba mu ga mahaliccin mu. Amma haka ake tara Allah subhanahu ta'ala da wasu ƙasƙantattu, ƙasƙantattu ababen halittarsa, ƙasƙantattu, haka ake haɗa Allah subhanahu ta'ala da shi da su a wajen bauta. Don haka a nan za mu fahimci cewar mu yadda mu tabbatar Allah subhanahu wa ta'ala shi ya cancanci bauta. To alhamdulillah, bari mu tafi kuma ga ma'ana, wato idan mutum ya yi imani da waɗannan sunaye na Allah subhanahu wa ta'ala masu girma, to me zai faru a tattare da shi? Wane tasiri sunayen za su yi masa a rayuwarsa? Yaya mutum zai gane cewar ya yi imani da su imani na gaskiya? To duk wanda ya yi imani da waɗannan sunaye Al-Khaliq, Al-Khallaq na Allah subhanahu wa ta'ala, akwai abubuwan da wato tasirin da za su yi a rayuwarsa, tasirin da za su yi a ayyukansa, tasirin da za su yi a zuciyarsa, ya zama na cewar shi da karan kansa zai ga canji. Na farko, duk wanda ya yi imani, ma'ana ya yarda ya gaskata cewar Allah subhanahu wa ta'ala shine Al-Khaliq, shine Al-Khallaq, to abin da zai wajabta wa zuciyarsa shine cikakken son Allah subhanahu wa ta'ala, wato son da babu algus, so na gaske. Saboda me? Saboda Allah subhanahu wa ta'ala shi ya tsire shi alhalin da babu shi. Allah shi ya halitta shi a da babu shi. Alkhairi kwa ya isa. In dai kwa mutum ya san wannan, ya yarda da wannan, to wanda ya samar da kai alhalin babu kai, ai kwa alkhairinsa ya yi girma a gurinka. Yanzu bari na ba mu misali. Dan me muke son iyayenmu? A saboda sun haife mu ba? To kada mu manta da cewar fa Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halicci iyayenmu, shi ya halicce mu, shi ya haɗa mu da su, shi ne fa ya sahale, ya sahare, ma'ana ya cika zukatansu da son mu da jin tausayinmu. Saboda me? Saboda su tarbiyyantar da mu, tarbiyyar da za mu tsira daga wuta, tarbiyyar da za mu yi kyakkyawar rayuwa a duniya da alaƙa mai kyau da mahaliccinmu, sannan mu je lahira mai kyakkyawar rayuwa. Dalilin da ya sa Allah subhanahu ta'ala ya cika zuciyar iyaye da ƙaunar ‘ya'yansu, malaman tarbiyya suke cewa saboda su kula da su, su kula da tarbiyyarsu. To don me ake son iyaye? Don me ake sa sunan iyaye? Don me idan mutum iyayensa sun mutu yana ji an faɗi suna irin nasu, idan dinansa za su cika wani lokaci irin kamar zai yi kuka, ya ji ya tuna su, ko kuma idan ya ga wani mai suna irin nasu ya dinga san shi yana girmama shi? Saboda me? Saboda sun haife mu, sun yi ɗawainiya da mu. To ga mahalicci wanda ya haɗa mu da shi. Da haka har idan mutum ya yarda da cewar Allah shine Al-Khaliq, wanda ya halicce shi, Al-Khallaq shine ma wanda yake yin halitta, to kwa babu abin da zai so fiye da Allah subhanahu wataala, babu wanda zai fifita akan Allah. Sannan idan muka tunana bayan mu da halittar mu da yayi, duk wani abu da muke amfana da shi, muke farin ciki da shi, muke morarsa fa shi ya halicce shi.
Kar mu manta, shi ya halicce shi. Da haka imani da wannan sunan, abin da yake tasiri ga mutum shine zai so Allah so cikakken so, ba algus ba shakku. To bayan wannan kuma, idan mutum ya yi imani da wannan sunan, tasirin da zai masa shine zai karɓi shari'ar Allah subhanahu wata'ala hannu biyu, kuma zai hukunci da ita. Saboda me? Saboda shi ne mahaliccin shi. Kamar yadda a ƙa'ida idan an samu ɗa na gari yana jin maganar iyayen shi, to haka kuma a wajabce duk bawa ɗan halal nagari zai ji maganar mahaliccin shi. Sannan kuma mutum ba zai taɓa yadda da wata shari'a wacce aka canja ta Allah aka kawo ta ba, ba zai yadda ba. Saboda ya riga ya san shari'a ta Allah ita ce wadda ta fito daga mai hikima. Mai hikima wanda ya halitta, wanda ya san cewar ga halittarsa ga abin da suke so. Yanzu kamar misali kamfani ne production ɗin wani abu. Ba ma ganin cewar har sai ya saka mana takarda akan cewar ga yanda za mu yi amfani da abun. Wani lokaci ma har a baka warranty ko haka wani ya ko wani lokaci ma sama da haka, idan ka ga ba daidai ba ka maida shi kamfani a gyara maka ko a sanja maka. Ashe kenan kamfani ya san me yayi, ya san kuma menene zai lalata abin, meye illar abin, kuma in abin ya lalace shi ya san yadda zai gyara shi. To ina kuma ga mahaliccin kowa da komai, wanda iliminsa ya zagaye ko ina, shi ya ƙagi komai ma. Saboda haka duk mutumin da ya san Allah shi ya halicce shi ya yarda, yarda ce fa abin yan uwa. In an yarda to za a karɓi shari'arsa, za a yi hukunci da ita. Mutum ba zai saurari ta kowa ba, saboda ya san cewar duk abin da ya zo daga wurin ɗan adam za a samu tufka da warwara. Annabawan Allah kaɗai su ne ba a samun tufka da warwara a wurinsu, su ma a dalilin ne, saboda Allah ne ya aiko su. Maganar su magana ce ta Allah subhanahu ta'ala. Saboda haka Allah subhanahu ta'ala idan mutum ya yarda shi ne al-Khaliq al-Khallaq, zai karɓi shari'ar sa hannu biyu, da ita zai hukunci, ba zai yarda da wani hukunci ba. Ita ce mafi kyan shari'a, mafi adalci, saboda wanda ya halitta shi ya tsara ta, shi ya fi sanin me zai cuci bayinsa, me zai inganta rayuwarsu, menene mafitarsu, shi ya sani. Saboda haka shi ya cancanta ya tsara musu. Ala ya'lamu man khalaq, haka Allah ya ce, Suratul Mulk aya ta 14. To bayan wannan ‘yan uwa, tasirin da imani da waɗannan suna zai wa mutum in dai har ya yi imani shine zai girmama Allah subhanahu wa ta'ala girmamawa ta gaskiya, zai martaba al'amarin Allah. Saboda ne, wato daga cikin abin da zai sa shi wannan shine, kamar yadda ɗazu nake faɗa, ba fa mu kaɗai Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta ba. Mu dubi halittar sammai, wato ganin cewar halittu na Allah subhanahu wa ta'ala, girmansu da irin tsarinsu da yanda suke tafiya zai nuna maka cewar mahaliccinsu ba abin wasa ba ne. Da haka wajibi sai zuciya ta dinga ganin girman Allah. Wato mahaliccinsu ba abin wasa ba ne. Yanzu idan muka duba sammai guda bakwai ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana, ƙasai ma haka. To mu duba mu gani, saman da muke ɗaga fa kanmu muke gani ba wai ita ce sama ta ɗaya ba. Idan aka shige ta ba shine fa sama ta ɗaya ba. Kar mu manta bayan wannan samaniyar da muke gani, wannan kamar irin sararin da muke gani, wannan rufin ɗin da aka yi, to kar mu manta akwai universe fa wanda binciken ilimi ya binciko, wanda dukkanin wasu sha'anunnuka su duniyoyin nan namu fa nan aka ajiye. Wannan duniyar da muke ciki, mu duba mu ga, mu ƙirga irin ƙasashen da continents da farko da muka sani, ƙasashen da suke cikin continents, Ma'ana states ɗin da suke cikin ƙasashe, local governments ɗin da suke cikin states, unguyoyi da duk wani abu da yake cikin duniyan nan gaba ɗaya fa. Ita duniyan nan a universe ɗin fa, yanda aka kwatanta ta, tamkar ka samu ƙwayar gero ne ka ajiye ta a faɗin duniyan nan ba kowa. Duka earth ɗin nan tamu, duniyan nan da muke cikinta. To kuma duniyoyi nawa ne solar system? Duniyoyi nawa ne a binciken ilimi? In muka duba girman rana, girman da rana take da shi fa, subhanallah. To idan muka duba, subhanallahi, girman halittun Allah subhanahu wata'ala, shi zai sa mu san mahaliccinmu ba abin wasa ba ne. Abin girmamawa ne, abin kiyayewa ne, abin a liƙe masa ne, abin a duƙufa a nemi yardarsa ne, abin a kusance shi ne, wanda ba za a yi wasa da al'amarinsa ba. Rashin sanin Allah subhanahu wa ta'ala shi yake tasiri a zukatan mutane har ya zama na cewar wani abu daga cikin halittar Allah mutum zai ji tsoronsa, ma'ana tsoro wanda bai dace ba, fiye da yadda zai ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu mu duba muga, yanzu idan a cikin halittun Allah aljanu suke, ji yanda mutane suke jin tsoro game da al'amarin aljanu, ji yanda mutane suke tsoro, suke firgita game da al'amarin aljanu. Dubi yanda aljanu suke wahalar da mutane, kuma a asali aljani shi tsoron mutum yake yi. Idan ka ga aljani yana wasa da mutum, to mutum ya bar martaba shi ta ɗan adam. Amma in dai har mutum yana kan bin Allah, yana kan kiyaye dokokin Allah subhanahu ta'ala, aljani shayin sa yake yi. Hanyar su ba ɗaya ba ce. Amma da zarar mutum ya saki Allah subhanahu ta'ala, aljani zai dinga wasa da mutum, zai dinga firgita shi, zai dinga ya juya shi yadda yake so ya juya shi. Hatta a dabbobi mu duba muka halittun Allah subhanahu ta'ala. Yanzu muka duba muka ga dabbobi irin na daji, subhanallah, duk yanda gari ya kai da yawa da girma, a ce yanzu rana guda mutanen gari su wayi gari zaki ya fito, zaki guda ɗaya. Duk da cewa ɗabi'ar zaki ko da ya fito cikin mutane, kamar yadda masanan shi, kamar misali masu irin masu karatun zoology suke magana, ko da ya fito cikin mutane, shi ba zai ci mutane ba, saboda bai saba cin mutane ba, kawai ta kansa zai yi. To a ce zaki guda ɗaya ya fito a gari, duk yawansa duk komai, mu tunanin me zai faru a zukatan mutane? Da yawa wasu mutane za su samu me? Zuciyarsu za ta katse, zuciyarsu za ta tsinke. Zaki guda ɗaya, ba wanda ya san kuma adadin zakuna a cikin duniya. Halitta daga cikin halitta Allah, kuma dabba, dabba, ‘yan uwa. Saboda haka idan mutum ya yarda Allah subhanahu ta'ala shine al-khaliq, to subhanallahi, wajibin zuciyarsa ne ta girmama Allah. Ko akan kanka mutum kai tunani, ka kalli yanda Allah subhanahu ta'ala ya tsara ka, ya halicce ka, kasancewar Allah ba abun wasa bane. Ko akan tasrif yanda Allah subhanahu ta'ala yake sarrafa halittarsa, kasancewar Allah subhanahu ta'ala ba wasa bane. Ku duba mu gani, za mu ga cewar yaro an haife shi, subhanallahi, amma kawai mutum za ka yi ta kai baka noticing, ma'ana kawai sai dai ka gani yana girma, yana girma, baka san lokacin da yake girma ba. Kawai za ka ga halittun da aka yi masa kawai suna canjawa. Haka za ka ga ya fara magana, haka za ka ga ya fara tafiya, haka za mu ga subhanallahi shikenan ya fara zama mutum. Daga nan mutum ya girma, muna ganin subhanallahi yanzu kamar waɗanda suka sami shekaru, da ka ga mutum kan shi baƙi ƙirin mutum, subhanallahi, da hayyacin shi da komai, fuskar shi lafiya, kawai shi kenan sai kawai halitta ta zo ta fara canjawa. Wa yake wannan? Wa ke canja al'amura?
Kawai shikenan daga ƙuruci, daga yarinta kuma sai mutum ya dawo saurayi, daga saurayi mutum sai ya fara girma, daga girma kawai shikenan sai alamun tsufa kuma sai su kama mutum. Mu duba mu ga yanzu kamar misali irin haka matasa daga shekara 10 da me ƙarfin da za su suke da shi ba sa jin jikinsu, sai mu kwatanta da mutumin da ya 50, 60 zai iya irin wannan abu. A da ya yi sama da nasu ma. Wa yake juya waɗannan abubuwa? Mu duba mu ga yanayin yadda abubuwa suke tafiya, suke tafiya a ban ƙasa na game da sabunta halittar Allah subhanahu ta'ala. Ma'ana yau waɗannan su zo, subhanallahi, wasu su tafi, waɗannan su zo, subhanallah. Wannan yanayi idan ya zo abin da za a gani daban, wannan yanayi idan ya zo abin da za a gani daban. Dukkaninsu mulki ne na Allah subhanahu wa ta'ala, halitta ce ta Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake halitta abin da ya so a lokacin da ya so. Don haka ‘yan uwa, abin da nake fata a wannan takaitacciyar bayanin da na yi shine da fatan mun gane, mu saurara, mu kuma maimaitawa, mu kuma maimaitawa. Sannan hanyar tambaya a buɗe take, saboda duk abin da ya shafi imani yana buƙatar bayani. Duk inda mutum ya ji cewar ya maimaita ya kuma maimaita bai fahimci actually abin da ake so a faɗa ba, to ya tambaya. Za a buɗe da rahmar Allah da karamcin Allah. Fatan mu mu fahimta, mu san Allah subhanahu wata'ala, mu san girmansa, mu san alkhairansa a kanmu. Mu san alkhairansa a kanmu ‘yan uwa. Ina daɗe mana albishi da cewa wallahi duk mutumin da ya san Allah ta hanyar sunayen Allah da siffofinsa, wannan ya gama samun jarin da babu mai irin wannan jarin a faɗin duniya sai wanda ya san abin da ya sani. Sannan kuma wani mastaki ne a hannunsa wanda kowane irin alkhairi zai iya buɗewa da shi. Farin ciki kwa ba a magana. Idan mutum da gaske ke zai iya, kana tuno wani sunan Allah zaka ji zuciyarka gaba ɗaya farin ciki take yi. In dai har mutum da gaske ke. Saboda haka fatan mu mu da gaske, mu tsarkake nufin mu ga Allah subhanahu wata'ala, mu nemi taimakonsa da ɗaukinsa akan mu fahimta kuma mu sa a cikin aiki. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ilimi mai alkhairi mai amfani, ya mana tsayi da dukkanin fitina. Allah ya ba mu dace, ya ba mu ikhlasi. Allah subhanahu wata'ala ya inganta imanin mu, mu rayu da shi, mu mutu da shi, mu haɗu da shi bi qalbin salimin min shirki amin. Wallahu ta'ala a'lam wa nisbatu al-ilmi ilayhi aslam, wa la hawla wa la quwwata illa billah. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.